الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 3 ga watan 3 shekara ta 2025. Za mu ci gaba a tafsirin Suratu Gafir insha Allah daga aya ta 23. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan muminin iyalan Fir'auna, bayani akan labarin mumini na iyalan Fir'auna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna Musa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Da shike Allah yana ba da misalin tsananin kamu da ya makafiran da, yana ba da misalai a wannan sura kamar yadda ya tabbatar yana daga cikin siffofinsa shadidul iqabi. To shi yasa da Allah zai ba da misali da labarin Annabi Musa, sai da ya kawo kalmar walaqad. Ita wannan kalma ta walaqad, malamai suna cewa jumla ce mu'akkada bi iddati mu'akkidatin, abubuwa kamar guda uku suka sanya maganar ta zama rantsuwa. Wawul qasmi al-muqaddar, ga lamun, sannan ga harafin qad. Shine malamai suka ce abin da Allah yake nufi wallahi. Wato idan aka ce walaqad da a ce wallahi duk ma'anarsu guda ne. Allah yana rantsuwa, walaqad arsalna Musa bi ayatina, wallahi mun aiki Musa da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja mabayyaniya. Wato Allah yana tabbatar da duk wani abin da zai sa a gaskanta Annabi Musa alaihi salam, sai da ya ba mu Annabi Musa a lokacin da ya aike shi zuwa ga Fir'auna, ya ba shi duk abin da zai iya sa ɗan adam ya yarda. Wannan ya samu tabbaci daga bakin manzon Allah, domin akwai hadisin Abu Huraira wanda yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, muttafaqun alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min al-anbiya'i nabiyyun, babu wani annabi daga cikin annabawa illa u'tiya Face Allah ya ba shi guzuri, ma misluhu amana alaihi albasharu, wanda ko da ba shi ɗin ba, duk 'yan adam idan sun ga wannan hujjan, wannan hujja ta ishe su su musulunta. Wato kowane annabin da Allah ya aiko yana ba shi mu'jiza, ya ba shi dalili wanda zai nuna cewar daga wurin Allah yake, kuma dalilin mai gamsarwa wanda duk duniya a kowane zamani da za a nuna musu wannan dalilin ya ishi ɗan adam gaba ɗaya su musulunta. Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala bai zalunci. Saboda haka idan Allah zai tura annabi, yana bashi dalilai waɗanda duk mai hankali ya tabbatar wannan mutumin daga wurin Allah ne, duk mai hankali. Saboda haka in ka dubi yadda Allah ya faɗa, wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Bayan Allah ya ce ya ba mu Annabi Musa ayoyi, ya ba shi hujja, ita ce as-sultan, hujja. Maimakon ma ya tsaya haka sai ce mubinun, mabayyani. Mabayyani shine abin da manzon Allah ya faɗa, ma misluhu amana alaihi al-bashar. Duk wani annabi Allah yana ba shi hujja wanda ta ishi 'yan adam karkab su yadda cewa wannan annabin Allah ne. In ka dubi bayanin Ibn Hajar game da sharhin wannan hadisi, Fathul Bari kenan, yana mujallar na 8, shafin 622, ya ce wal ma'ana anna kulla nabiyyin u'tiya ayatan aw aksara. Duk wani annabin da aka bashi aya guda ko fiye da ɗaya, min sha'ani man yushahiduha min al-bashari, shine annabi yake cewa waɗannan ayoyi da Allah ke ba mu annabawa, da dai ‘yan adam za su gani, an yi umina bihi li ajaliha, duk wani ɗan adam zai gaskanta wannan annabi saboda wannan hujjan da Allah ya bashi. Kuma ko da ba a gaya maka hadisi ba, kai ka sani haka ne. Idan aka ce Allah mahaliccin kowa da komai zai aiko mutum, ai kai ka sani wannan mutumin ba sai ya zo yana neman shaida ba, ba sai ya zo yana kiran wani a unguwarsu da Allah zo ko kana iya zama min shaida Allah ne ya turo ni. A'a, idan aka ce Allah ya turo annabi, to wallahi duk mutumin da ya gan shi ya san annabin Allah ne. Shi ne abin da manzon Allah yake faɗa. Saboda haka in ka dubi Suratul Naml aya ta 14, inda Allah yake cewa wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, sun yi gardama amma rayukansu sun tabbatar gaskiya ne, in ji Allah. Saboda haka kafiri idan ya ƙi musulunci, wallahi gardamar banza yake. Wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, rayukansu sun tabbatar gaskiya ne. Me yasa mutum yakan bijire ma gaskiya? Sai Allah ya ce dalilai guda biyu ne, ko dai zalunci ko son ɗaukaka. Idan mutum yana son zalunci, kaga ba zai so gaskiya ba. Idan mutum yana son girma, to ba zai so musulunci ba. Saboda haka dan ana son girma dole sai an bar Allah. Haka kuma idan ana son azzalunci, to shi kuma Allah ba zai bar mutane ba. Shi yasa ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. To Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam duk wani dalili wanda zai sa jama'a su yadda cewa Annabi Musa daga wurin Allah ne. Da ya aike shi fa
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Ila fir'auna wa hamana wa qarun. Annabi Musa annabi ne da ya isa ga wasu manyan kafirai. Na farkon su dai shine Fir'auna, sannan da Hamanu. Hamanu wazirin Fir'auna ne. Wannan shine abin da malaman tafsiri da yawa suke faɗa, saboda yadda ayoyin Alkur'ani suke bayani game da zama tsakanin Fir'auna da Karuna. In ka dubi yadda ayoyi suke bayani, za ka gane Hamana makusancin Fir'auna ne, wazirinsa ne. To sai kuma Karuna, tajiru ali Fir'auna. Shi Karuna attajiri ne wanda Allah ya hore mai dukiya. To kaga Annabi Musa Allah ya aike shi ne ba ga mutum da ya ba, ila fir'auna wa hamana wa qaruna. Faqalu, sai dukkansu suka ce sahirun kazzabun. Annabi Musa masihirci ne kuma makaryaci ne. Mu'jizar da ya kawo Sun kira ta sihiri. Saƙon da ya zo da shi daga wurin Allah suka ce ƙarya ne. Me Allah ya ce?
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Falamma ja'ahum bil haqqi, a lokacin da Annabi Musa ya je musu da gaskiya, min indina, daga wajenmu, kalu, sai suka ce, uktulu abna alladhina amanu, ku riƙa kashe yaran waɗanda suka yi imani, ma'ahu, tare da shi, wastahyu nisa'ahum, amma kuma ku bar matansu da rai. Lokacin da Annabi Musa ya tafi ga Fir'auna da jama'ansa, kaga abin da kaga dokar da suka sa. Me dokan? A riƙa kashe yaran muminai a bar mata. To wannan shi ya nuna cewar kisan da aka yi wa Banu Isra'ila, kisan yaran Banu Isra'ila da aka yi, kashi biyu ne. Almarratul ula, a kashin farko, qabla an yub'asa Musa, kafin ma Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salam. Domin tunda aka gaya ma Annabi Fir'auna Banu Isra'ila za su haifi yaro wanda a dalilinsa zai zama ajalin Fir'auna, Fir'auna ya sa a ringa kashe yara maza. Kaga wannan tun kafin ma haihuwar Annabi Musa alaihi salam. To amma wannan da ayat take magana akai, in ka lura da kyau, ba wancan ba ne. Domin abin da Allah ya ce falamma ja'ahum bil haqqi, kaga ya gwada yanzu da Annabi Musa ya bayyana a matsayin manzo na Allah, sai suka sake maimaita wannan doka. Wannan shine almarratu saniya ba'da an yub'asa. Bayan Allah ya riga ya aiko Annabi Musa alaihi salam, sai Fir'auna ya sa aka dawo da wancan doka na kisan yaran muminai. Amma wancan ai yaran Banu Isra'ila aka ce, amma wannan aka ce abna allazina amanu ma'ahu, duk wanda ya imani da Annabi Musa to a kashe ɗansa. Wai mai hikimar haka? Hikimar ita ce li Allah ya baqa lahum shauka, saboda komai dadewa Annabi Musa jama'a ba za su yi ƙarfi ba. Me dalili? Saboda maza suna karewa. Lam yabqa illa nisa'u fan nisa'u ba'ifatun, ba abin da ya rage sai mata, mata ko suna da rauni. Kaga wata hanya ce ta mugunta ai ta kashe 'ya'yan musulmai. To wannan tsari da Fir'auna yake, in ka lura, har yanzu kafirai suna kan shi, har yanzu kafirai suna kan. Saboda haka dabarar da za a kashe 'ya'yan musulmai a duniya, duk irin dabarar da za a yi sai an yi. Me dalili? Saboda musulmai suna saurin hayayyafa, wannan hayayyafan zai ba su ƙarfi nan gaba, to kuma yana zama barazana ga masu ƙarfin duniya. Don haka ya kamata a yi ta kashe musulmai. Shi yasa Allah ya ce wa ma kaidul kafirina. Kaga Allah bai ce kaidin Fir'auna ba. Wa ma kaidul kafirina illa fi balal. Makircin kafirai bai zama face cikin bata. Saboda haka duk sa'ilin da kafirai suka fito da wata doka don su cutar da musulmai, wa waje ɗaya sai Allah ya fito da tsarin da wannan cutarwar ba zai tasiri ba. Yanzu duk kisan da kaga ana yi a arewa, wallahi idan aka dakata ka ba da shekara 10, duk gibin da muka rasa za a cike. Shi yasa Allah ya ce makircin kafirai bai zama ba face cikin bata. Sannan kuma shi musulmi idan an kashe shi, ai makomarsa ta yi kyau. Kafiri ne bai sani ba, amma idan ka kashe musulmi babu hakki, wallahi ka mai taimako ba na wasa ba, saboda kai tsaye zai wuce aljanna. To me Fir'auna ya ce? Sharrin bai tsaya haka ba.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aun, sai Fir'auna ya ce zaruni, ku barni, ku barni, aktul Musa, zan kashe Musa. Kaga wannan magana da Fir'auna yake burgace, burgace da barazana. A misalinta shine kamar Wasan da Hausawa suke a watan azumi, za ka ga mutane sun taho gidanka, an riƙe guda, an shafa mar hoda ko an shafa masa toka a fuskan shi, ɗan duku nono, sai an baka, ina sakanni in ɗauka, suna sai an baka sakanni in ɗauka. A inda gidan naku ne da baka ci a sake ka ba, kuma ya san abin da zai biyo baya ko. To amma da yake sun gane suke cewa sai an baka fa, don kar ka yadda ka ɗauka, duka za ka sha. Yanzu Fir'auna mai ƙarfi irin Fir'auna, a cewa yake cewa mutanensa ku bar ni in kashe Musa? Ai da ji ka san Fir'auna yana tsoron Annabi Musa. A duniya babu mai ƙarfin Fir'auna, babu mai ƙarfin Fir'auna a wani lokaci, domin ba ma ƙarfin mulki ba, bautansa ma ake. Sai ya ce ku bar ni in kashe Musa, wani ya rabbahu, ya kira Allah nashi. Kuma sai yake cewa inni akhafu an yubaddila dinakum, ni ina tsoron fa Musa nan zai canza muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasada, ko ya bayyana barna a doron ƙasa. To babu shakka Fir'auna yana tsananin tsoron Annabi Musa. Wannan tsoro yasa yake waɗannan maganganu. In ban da haka mai mulki ai ba zai faɗi hakan ba. Duk wanda aka ce yana da mulki kuma bare an sani mara tausayi ne irin Fir'auna, wai har kisan Annabi Musa yake yake gaya mutanensa ku bar ni in kashe shi, wai ga abin da nake tsoro. Akwai dalilai guda uku waɗanda suke nuna cewar Fir'auna yana tsoron Annabi Musa. Wannan yana daga cikinsu. Dalilan masu kai kamar guda huɗu. Kaga da yake cewa ku bar ni in kashe Musa, ya gwada Annabi Musa ya fi shi ƙarfi. Domin idan da a ce ya fi ƙarfin Annabi Musa ba zai ma yi wannan tambayar ba. Sannan na biyu, ka duba irin magana da Annabi Musa yake a gaban Fir'auna. In ka dubi suratul Isra'i daga aya ta 101 zuwa 102, lokacin da Annabi Musa yake gaban Fir'auna sai ya ce, Allah yake ba mu labari kai, fas'al bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, iz ja'ahum, lokacin da Annabi Musa ya zo, faqala lahu fir'aun, sai Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Kaga a fada ne fa a gaban jama'a. Ya ce kai Musa, ni fa ina tsammanin kai sihirtacce ne, duk abin da kake yi an maka sihiri ne. Bari ka ji amsar da Annabi Musa ya bashi. Ƙala sai ya ce, laqad alimta, kai ka sani Fir'auna, ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira, babu wanda ya saukar da dalilan nan face mai sammai da ƙasa, ƙiri-ƙiri ba a ɓoye suke ba. Sai Annabi Musa ya ce wa inni la'azunnuka ya fir'auna masbura, ni kuma ina ganin kai Fir'auna halakakke ne. Kana ganin mai tsoro zai faɗi wannan a gaban mai mulki a fadarsa? Kama duk da haka Fir'auna ya haɗiye, saboda ya san ba abin da zai iya wa Annabi Musa. Annabi Musa ya gaya mar maganar da babu tsoro, wa inni la'azunnuka ya fir'aunu masbura, ni ina tsammanin kai Fir'auna halakakke ne. To kaga yadda Annabi Musa yake magana da Fir'auna, kai ka sani Fir'auna ba shakka yana tsoron Annabi Musa. Domin in a yanzu ne a ce maka akwai azalimin mai mulki, wani ya faɗa mar magana bai rufe baki face wani ya filla kansa, in dai azalimin mai mulki ne. Amma sai gashi Fir'auna ya faɗa, Annabi Musa ya faɗa, ko Fir'auna ya shiru, ba abin da zai iya yi. Dalili na biyu, dalili na uku na wanda yana suratu Taha aya ta 71, a lokacin da aka kirawo masihirta matsafa, an gayyato matsafa daga ƙasar Masar gaba ɗaya, waɗanda duk suka ƙware ga tsafi, da aka tara su a wuri guda. Lokacin da aka gwada sihiri tsakaninsu da Annabi Musa, sai ga sandar Annabi Musa ta haɗe duk igiyoyin da suka kulla da sandunan suka jefa, sihirinsu ya ɓaci. Nan take waɗannan masihirta suka yi sujuda ga Allah a fili. Mai Fir'auna ya ce musu, Amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu kun yadda da Musa tun ban muku izini ba? Wasu ya yi izini sannan za a musulunta. Innahu lakabirukum, to na gane dama babban ku ne, dama babban ku ne, allazi allamakum sihira, shi ya koya muku sihirin gaba ɗaya. Kuka yi mitin, idan an haɗa mutane ku zo ku nuna shi ci galaba. To fala uqatti anna aydiyakum, zan yanke hannuwanku, wa arjulakum min khilafin, da kafafunku ta saɓani, wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli, sai na rataye ku a kututturen dabinai, wala ta'lamunna, sai kun sani, ayyuna ashaddu azaban wa abqa, waye azabarsa tafi tsanani kuma waye azabarsa tafi wanzuwa. To ai abin da zaka gane ka lura a nan, Annabi Musa ya samu goyon bayan masihirta, sai ake barazana ga masihirtan, ana barazana ga masihirta. Kaga kenan yu'aqibul atba wa yatruku ra'sa. Waye uban gayya? Shine Annabi Musa. Bai ce ga abin da zai ma Annabi Musa ba, ka lura da kyau, sai yake faɗan abin da zai yi ma waɗanda suka bi Annabi Musa. Duk wanda bi Annabi Musa sai na yanke hannun dama da kafar hagu in rataye shi, sai ya gane waye azabarsa tafi yawa. To ai da ya gama magana bai ce shi kuma Annabi Musa me zai mar ba. To sai ya zama kamar ka kashe maciji ne baka sare kai ba. Kaga burga ce a barazana ce yake wa mutane. Ya san Annabi Musa ya fi ƙarfinsa, saboda haka yasa barazanar da yake sai yake wa mabiyan Annabi Musa, kamar yadda Allah ya ba mu labari a nan, qalu uqtulu abna alladhina amanu wastahyu nisa'ahum, ku kashe yaran su maza ku bar. To ga Annabi Musa yana da rai, inda za a kashe Annabi Musa an gama da da'awar gaba ɗayanta. Me yasa ba a kashe Annabi Musa ba? Saboda tsoro. To sai na huɗu, wanda bayaninsa ya zo a surori daban-daban, kamar misali suratu Shu'ara, lokacin da Annabi Musa, ranar da Annabi Musa ya fara bayyana a gaban Fir'auna, da ya ce shi ɗan saƙon Allah ne. Ƙala sai Fir'auna ya ce, alam nurabbika fina walidan, ashe ba mu muka rene ka ba tun kana jinjiri ka girma a gidanmu, wa labista fina min umrika sinin, kuma ka daɗe a cikin mu ɗinnan shekarunka na rayuwa mafi yawa, saboda ta kai ga Annabi Musa ya kai shekara 40. Idan aka ce Annabi Musa ya kai shekara 40, kaga ai ya wuce rabin rayuwarsa. Shi yasa ya ce min umurika sinin, daga tsawon rayuwarka mafi yawa a gidanmu ka yi. Fir'auna yake gaya masa. To sai a ƙarshe ya ce wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, ka aikata ɗanyen aikin da ka aikata, wa anta minal kafirin, kana cikin masu butulci, in ji Fir'auna. Kaga Fir'auna yana gaya ma Annabi Musa, ka kashe mutum, ka yi wani ɗanyen laifi. To ai inda ma a ce Fir'auna zai iya kashe Annabi Musa yanzu ya samu uzuri, saboda cikin sauƙi ba sai ya tambaye su ba da yake cewa daruni aktul Musa, ku bari zan kashe Musa. Ai yanzu ga dalilin kisan Musa karara. Me ya faru? Annabi Musa ya taba kashe mutum, kuma babu shakka gaskiya ne. Shi yasa ya ce wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin, wanda shi da kansa Annabi Musa ya yarda. Annabi Musa ya yarda domin a lokacin da Allah zai ba da wahayi ga Annabi Musa a suratul Qasas aya ta 33, lokacin da Allah ya ce zan aike ka ga Fir'auna, sai Annabi Musa ya ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, ya Allah na kashe rai fa a cikin mutanen nan, fa akhafu an yaqtuluni, ina tsoron za su kashe ni. Kaga annafsu bin nafsi kenan. To ashe Fir'auna ga Annabi Musa ya taba kashe mutum, gashi ya zo gabansa, kaga mai laifi ya kawo kanshi, me ya rage? Sai a tsaye da hukunci kawai. Da sai ya ce ku kama Musa ku tsaye da hukuncin kisa saboda ya kashe wani. To kuma babu ko shakka Annabi Musa alaihi salam ya yarda ya yi wannan laifin, don a lokacin da ya faɗa Annabi Musa ya bashi amsa. In ka dubi suratul Shu'ara, qala fa'altuha izan wa ana min ad-dallin. Annabi Musa ya ba da amsa. Amma abin da malamai suke cewa, Fir'auna yana da hujjar da zai iya kisan Annabi Musa ba tare da mutane sun ga laifin shi ba.
Me yasa? Saboda Annabi Musa ya taba kashe mutum. To abu na ƙarshe, su kansu bani Isra'ila dai a ƙarshe sun gane annabi Fir'auna yana tsoron Annabi Musa. Duk wannan kwanan da Fir'auna yake yi, duk dabarar da yake fitowa da ita, bani Isra'ila da 'yan fadan Fir'auna sun gane matsoraci ne. Ta ina za mu ga amsa? Yana suratul A'raf aya ta 127. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, jama'a manya daga jama'ar Fir'auna, manyan mutane suka ce, atadharu Musa wa qaumahu, yanzu kai Fir'auna zaka bar Musa kenan da mutanen shi, li yufsidu fil ardi, su tabarna a doron ƙasa, wa yadharaka, su barka, wa alihataka, da bautarka, sun barka, sun yi watsi da kai, bautar da suke maka ma sun daina. Kala kaji, maimakon ya ce zan kashe shi, sai ya ce sanuqattilu abna'ahum, za mu yi ta kashe yaransu, wa nastahayi nisa'ahum, za mu ta barin matansu da rai, kuma dai kar ma ku damuwa, inna fawqahum kafiruna, duk su dai mu ne a sama, in ji Fir'auna, muna nan saman su, muna tilasta su. Wallahi babu shakka Fir'auna yana tsoron Annabi Musa alaihi salam. Me ya sirrin Annabi Musa? To ba mu amsa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wannan shine sirrin Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa qala Musa, Annabi Musa yana addu'a. Addu'a ita ce sirrin Annabi Musa. Mu yi riko da addu'a, Allah zai ba mu kariya. Inni ustu bi rabbi, ni ina neman tsari da mahalicina, wa rabbikum, kuma shine mahalicinku, min kulli mutakabbirin, daga duk wani kangararre mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisabi, wanda bai yadda, bai gaskanta akwai ranar hisabi ba. Ai azalimi shine wanda bai yadda akwai hisabi ba, saboda haka zai zaluncin da ya ga dama, saboda bai yadda ma in an mutu za a tashi bare ya biya hakoki ba. Sannan in ka dubi addu'ar Annabi Musa ɗin nan, addu'a ce da ta zama akwai ilimi a tare da ita. Menene ilimin? Ai babu wani wanda yake babban barazana ga Annabi Musa kamar Fir'auna. To amma Annabi Musa da ya tashi addu'a, ba mutum ɗaya ne tsarin Allah a kansa ba. Inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin, duk wani kangararre Allah ka mun tsari da shi. To kaga haka ake son kai addu'a, kar ka ce Allah ka mun maganin wani. Ba mamaki ba shine ma matsalan ba, ba za ka iya sanin waye matsalan ba, saboda ka kai addu'a duk wani mugu Allah ya raba ka da shi, shine kawai. To abin da Annabi Musa yake nan, ya ce ina neman tsarin Allah min kulli mutakabbirin, da game da sharrin duk wani mai girman kai. Me ake nufi da mai girman kai? Annabi ya fassara a hadisin al-Imam Muslim, yana kitabu tahrim kibri wa bayanihi, sahihu Muslim, hadisin 91. Manzo Allah ya ce ai abin da ake nufi da alkibaru, girman kai, shine batrul haqqi wa gamtun nasi, ka yi watsi da gaskiya kuma ka rena mutane, rena mai faɗan gaskiya da ƙin ɗauka, wannan shine girman kai. Da kaga Annabi Musa ya taho da gaskiya, Fir'auna ya rena, Ƙaruna ya rena, Hamana ya rena. Saboda ka duk wanda ya rena gaskiya mai girman kai ne, ya bijire ma gaskiya kuma ya rena mai faɗanta. Saboda ka sun yi raini ga Annabi Musa. Kuma kar ka ɗauka nan ne kaɗai Allah ya gaya mana Annabi Musa makaminsa shine addu'a, ba nan kaɗai ba ne. Misali a suratul Dukhan Allah ya kawo labarinsa daga aya ta 17 zuwa 21 daga cikin maganganu Annabi Musa, wa Allah ta'alu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin wa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Kaga nan ma Allah ya ba mu labarin addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Don haka da manzanni da annabawa babu abin da suka riƙe a rayuwarsu face addu'a. Kar ka ƙara, kar ka rage, ba abin da suka riƙe banda addu'a. To kuma Annabi Musa yana da garanti, domin a suratu Taha lokacin da Annabi Musa Yake ce ma Allah yana tsoron mutanen Fir'auna za su iya cutar da shi. Sai Allah ya ce ma Annabi Musa da Haruna, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kar ku ji tsoron su, ni ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. To idan aka ce ma annabin Allah ya samu wannan alwashi daga wurin Allah mahaliccinsa, ai kaga magana ta kare, ba tsoron kowa. Allah ya ce asma'u wa ara inni ma'akuma, innani ma'akuma, ina tare da ku, in ji Allah. Asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani. Saboda haka yasa Annabi Musa yake da tabbacin samun taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. A suratul Qasas aya ta 35 kuma Allah ya ce ma Annabi Musa da annabi Harun, qala sanashuddu abudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma. Allah ya ce ya ƙarfafa ma Annabi Musa da ɗan uwansa annabi Harun, wato Allah ya ba su manzanci gaba ɗayansu. To sai Allah ya ce wa naj'alu lakuma sultanan, za mu ba ku iko, za mu ba ku iko. Saboda haka yanzu waye mai iko? Kaga Fir'auna ba shi da iko, Annabi Musa shi yake da iko. Shi ne sai Allah ya ce fala yasiluna ilaykuma, saboda wannan ikon da za mu ba ku ba za su taɓa iya isa gare ku ba. Saboda haka ga Annabi Musa a cikin gari, ga mai ƙarfi mugu wanda ya fi kowa mugunta a duniya yana gari, ya kuma kasa maganin Annabi Musa, wani shine Fir'auna. To don haka shi Fir'auna ya riga ya san yana tsoron Annabi Musa. To da'iman abin da yake burga ce kawai ga banu Isra'ila. Daga cikin burgan da yake yi, wato shine yake cewa zaruni aktul Musa, ku bari in kashe Annabi Musa, wal yad'u rabbahu, ga dalilai, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. To amma Fir'auna da yake masharranci ne kuma ba zai iya komai ga Annabi Musa alaihi salam ba, amma fa muminai za su yi ta cutuwa, don muminai suke ta shan azaba. Shi sa Annabi Musa, in ka dubi Alqur'ani, Annabi Musa yana yawaita ba wa musulmai haƙuri wannan abin da ya faru da su, har ma suke cewa a'a, ai ba kai ba ne dalili, tun kafin ka zo ma ana gana mana azaba. Annabi Musa yakan yawaita rarrashi gare su. Duk sa'ilin da Fir'auna ya yi irin wannan burgan, to mumini za su wahala. To nan take sai aka ce qala rajulun mu'min.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله، أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun, wani mutum mumini daga cikin iyalan Fir'auna. Kaga Allah yake ba mu labarin abin da ya faru lokacin da Fir'auna yake tattaunawa akan a bari zai kashe Annabi Musa. Nan take akwai wani mumini yana daga cikin iyalan Fir'auna, in ji Allah. Shi wannan muminin yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. To kaga kenan a fadar Fir'auna ba a san cewa musulmi ba ne. Sai ya ce musu ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, yanzu za ku kashe mutum saboda kawai ya ce Allah shine mahalicci na? Za ku kashe mutum kawai laifinsa ya ce Allah ne mahaliccinsa? Wannan ya nuna cewar hatta a fadar Fir'auna akwai mutanen ƙwarai. To abin da Allah yake tabbatar mana da shi kenan game da wannan labari. Don haka shi wannan mutumin da ya ji labarin an ce za a kashe Annabi Musa, sai yake ce musu me dalili za ku kashe mutum saboda ya ce Allah ne mahaliccinsa? Ai ba laifi ba ne.
Ai wanda ya kamata a kashe shine wanda yake barna a ƙasa, ya kashe mutane ko yana ta barnar dukiyarsu ko wani abu, amma dan ya ce Allah ne mahaliccinsa, ina ruwanka da shi? To babban abin da ya kamata mu lura da shi a nan koko na farko shine, duk sa'ilin da Allah ya ɓoye suna, ka daina ma tunanin za ka iya sani shi. Don haka za ka ga malaman tafsiri suna yawan ƙoƙarin bayyana sunan wannan mutumin, kuma babu shakka ba daidai ba ne, domin asali Allah bai faɗa ba. Wa ma kana rabbuka nasiya. Wa qala rajulun mu'minun, Allah ya ce wani mutum mumini, lam yusammihi bismihi. Ai Allah ya san yana da suna, me yasa Allah bai faɗi sunan ba? Bal qala rajulun mu'minun yaktumu imanahu. Ashe abin da Allah yake karantar da mu shine laysal maqsudu ma'rifatul ismi, ba wai ka san sunan mutumin shine muhimmin abu ba. Innamal maqsudu ma'rifatul qadiyya, abin da ake so da kai shine ka san me mutumin ya aikata, ba sunan mutumin ba, ba labarinsa ba. Shine abin da Ibn Usaymin yake faɗa, Allah ya mishi rahama. Ibn Usaymin yana cikin malaman da suke ganin ba daidai ba ne mutum ya yi ƙoƙarin sanin sunan wannan, don ba za ka iya sani ba. Allah da ya faɗi labarin bai kira sunan ba, Annabi Muhammad har ya bar duniya bai faɗi sunan shi ba. To idan Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, ta ina za ka samu sunan shi? To sai ta labaran Ahlul kitabi, saboda haka za ka yi ta jin sunaye daban-daban. Ya ce fa nahnu na'lam anna Allah ya'lamu man hadha ar-rajul, mu mun sani Allah ya fi kowa sanin wannan mutumin. Wa ya'lamu ismahu wa nasabahu, Allah ya san sunan mutumin, ya san dangantakarsa. Wa kulla shay'in yata'allaqu bihi, duk wani abin da ya shafi rayuwar mutumin Allah ya sani. Lakin Allah ta'ala zakarahu ibhaman, duk da haka sai Allah ya ɓoye sunan. Allah bai bayyana sunan shi ba, bai bayyana tarihinsa ba, bai bayyana dangantakarsa ba. Isharatan ila anna al-muhimma madmunul qissa duna aini man waqa'at alayhi. Ashe abin da Allah yake mana ishara da shi shine me labarin ya kunsa, me labarin ya kunsa, me yake karantar da mu, ba wai shi kansa wanda abin ya faru da shi ba. Illa idza kana fi ta'yinihi maslaha. Saboda haka duk inda kaga Allah ya kira sunan mutum a cikin Alqur'ani, to akwai maslaha game da kiran sunansa. Amma a nan tun da kaga Allah bai kira sunan shi ba, to babu maslaha ta wajen sanin sunan shi. Abinda ake so shine duk inda aka samu azzalumi, to ya kamata a samu musulmi jarumi wanda zai faɗa mar gaskiya ko mai ɗacinta. Shine abinda Allah ke karantar da mu. Domin abinda manzon Allah yake faɗa, Annabi Muhammad ya ce inna min a'zamal jihadi, inna min a'zamil jihadi kalimatu adlin inda sultanin ja'irin. Manzo Allah ya ce yana daga cikin mafi girman jihadi a samu kalmar adalci wani ya faɗe ta a gaban fanɗararren sarki, a zalimin shugaba, a samu wani ya faɗi magana gaskiya a gabansa, in ji manzon Allah. To wannan jihadin yana daga cikin mafi girma. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 491. To wannan shine abin da Allah ke karanta da mu, ba wai sunan mutum ba. Shi Allah ba wai ya baka tatsuniya ba ne ka ji labari ka ji daɗi, a'a. Inda akwai maslaha ta wajen kiran sunan shi da Allah ya faɗa. To sai mutumin ya ce wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, bare kuma Musan nan da kuka ce za ku kashe shi ya zo muku da hujja daga wurin Allah, ya zo muku da hujja cewar shi ɗin nan ba makareci ba ne, daga wurin Allah ɗin ne. To ina laifi? Wa in yaku kadiban, in ma ƙarya ya faɗa, fa alaihi kazbuhu, ƙaryarsa tana kansa ai. Wa in yaku sadiqan, in ko mai gaskiya ne, in ko mai gaskiya ne, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, to alƙawarin da yake muku ɗin nan wani sashin sa sai ya tabbata gare ku. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab, Allah bai shiryar da mutumin da ya zamanto mai barna ne, makaryaci ne. Wato yana gaya musu in dai Musa mabarnaci ne, In dai Musa makaryaci ne, Allah ba zai shirya da aikinsa ba. Kuma gaskiya ne, duk mutumin da ya tabbata makaryaci ne, al'amarinsa bai kyau, ba zai dore ba, al'amarinsa ba zai dore ba. To za ka ga na hadisai da aka ruwaito ma game da shi wannan mutumi, kamar misali akwai riwayar da ta zo, wannan hadisin al-mawdu, ana cewa ƙarya ce ma kanta, ta silsilatu da'ifa, hadisin 355, inda ake saka wannan mutumin daga cikin as-siddiquna. Manzon Allah yake cewa as-siddiqu da salasa, siddiqai guda uku aka yi a duniya, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya Habibun Najjar, mu'minu ali Yasin. Na biyu mu'minu ali Fir'auna, sai muminin da yake iyalan Fir'auna. To sai aka ce na ukunsu shine Ali bin Abi Talib, da kaji ka san ƙarya ne. Saboda haka hadisi ne wanda aka shirya shi saboda a ɗaga darajar Sayyiduna Ali, kuma ba gaskiya ba ne. To amma duk riwaya da ka samu akan ayyana yawan siddiƙai, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. To kuma haka duk inda kaga an bayyana sunan wannan mutumin, amma ba shakka mutumin nan mutumin ƙwarai ne, shi yasa Allah ya ba mu labarinsa a cikin Alkur'ani don mu koyi da shi. Ibn Kasir ya ce al-mashhuru anna hadha ar-rajula al-mu'min kana qibtiyan. Abinda ya shahara shi ne shi wannan mutumin kabilarsa ɗaya da Fir'auna, kabilarsa ɗaya da ta Fir'auna, don ita ce al-Qibtu, shi ma ba Qibtu ne, min ali Fir'aun. Saboda haka yasa Allah haka ya faɗa a cikin Alkur'ani, wannan babu damuwa. Allah da kansa ya faɗa wa qala rajulun mu'minun, kaga an samu wani mutum mumini min ali Fir'auna, kaga ya gwada kabilar su ɗaya da Fir'auna, ba kabila ɗaya ne da Annabi Musa alaihi salam, tunda shi Annabi Musa banu Isra'ila ne. To amma lallai akwai wato ishara da ke nuna maka irin abin da wannan mutumin ya aikata, shine hadisin da aka samu a Sahih Bukhari, hadisin Urwatu bin Zubair da yake tambayan Abdullahi bin Amr bin al-Asi, ya ce mar akhbirni bi ashaddi shay'in mimma sana'ahu al-mushrikun bi rasulillah. Shi Urwatu bin Zubair ba sahabi ba ne, yaron sahabi ne, babansa shine Az-Zubair bin al-Awwam, amma an haife shi bayan rasuwar manzon Allah. Saboda haka kaga ko da dai babansa sahabi ne, amma shi ba sahabi ba ne. To da ya girma ya yi karatu wajen Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita ce uwar goyonsa, saboda kanwar mamashi ce Asma'u bintu Abi Bakr. Ya yi karatu wajen sahabbai da yawa, yana da yawan tambaya saboda ƙoƙarin ya san hakikanin al'amari. Ya taɓa tambayan Abdullahi bin Amr, ya ce mar ina son ka ban labari bi ashaddi shay'in mimma sana'a al-mushrikuna bi rasulillah, wace mugunta ce mafi muni wanda kafiran Makka suka yi wa manzon Allah? Ka gaya min muguntan da tafi tsanani wanda kafiran Makka suka yi ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala sai Abdullahi bin Amr ya ce barin baka labari. Baina Rasulullahi yusalli bi fina'il Ka'aba, akwai ranar da manzon Allah yake sallah a harabar Ka'aba, harabar Ka'aba, saboda a lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafirai suna rataye gumakansu a jikin Ka'aba, saboda haka suna zuwa bautan gumakan. Wannan bai hana manzon Allah ya riƙa zuwa Ka'aba yana sallah ba, tunda ba gunkin ba ne nufinsa. To Annabi yana sallah a Ka'aba din. To tunda Annabi yana sallah, kaga kafirai su ma suna gurin, tunda su ma suna bautan nasu abin bautan. To sai Uqbatu bin Abi Mu'ayt da dan tsabar mugunta aqbala fa akhadha bi mankibi rasulillah, da ya zo sai ya kama kafadar Annabi, wala wa sawbahu fi unuqi, da yake manzon Allah ya rataye mayafi, sai ya kama mayafin sai ya nade a wuyar manzon Allah. Sai da ya dafa kafadar Annabi sannan ya kama mayafin manzon Allah ya nade wuyar, fa khanaqahu, sai ya makure Annabi, ya makure ya dame, khanqan shadidan, makurar mai tsanani, babu wanda ke tsammanin Annabi zai rai a wannan lokacin. Fa aqbala Abubakar, sai ga sai na Abubakar daga can a guje, fa akhadha bi mankibihi, yana zuwa ya kama kafadarsa, wa dafa'a anin nabi, Ya tura Uqbatu bin Abi Mu'ayth, ya hankada shi. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, yana kuka, sai ya karanta wannan aya: ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Yanzu za ku kashe mutum saboda laifinsa kawai ya ce Allah ne mahalicci na? To kaga wannan sai kama da abin da aya take karantar da mu, domin Allah yana karantar da mu ne duk sa'ilin da aka samu wani mugu, to ya kamata a samu wanda zai iya faɗa mar gaskiya, wanda zai iya kasadar da zai gaya mar gaskiya. Babu mamaki a dalilin wannan gaskiyar mutumin ne ya samu shari'a. To sannan abu na biyu, wannan labarin daga cikin darasin da yake karantar da mu shine attuqatu, abinda ake nufi da attuqya ko a ce mai taqiyya, ɓoye imani ba laifi ba ne. Kaji abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce yaktumu imanahu. Ga wani mutumin ƙwarai a fadar Fir'auna yana ɓoye imaninsa. To amma kar ka manta, wannan ba wai yana nuna cewar za ka ɓoye imaninka za ka iya aikata komai ba. Akwai sharaɗi, babu shakka akwai sharaɗi, domin asali abinda Allah ya hukunta shine haramun ne ka kusanci azzalumi. Wannan shine asali. In ka dubi Suratu Ali Imran aya ta 28, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Me Allah ya ce a gaba? Wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in. Don mutumin da zai jibinci azzalumi, mutumin da zai raba gefen kafiri, ya zamanto ba shi da abokin hulɗa sai macuci, to Allah ya ce ba shi ba Allah, falaisa min Allah fi shay'in. Duk wanda zai kusanci kafiri ya bar mumini, Allah ya ce to babu wata alaka tsakanin ka da shi. To sai Allah ya kawo sharadi, ya ce illa an tattaqu minhum tuqat, sai dai idan za ku kiyaye sharrin su ne, kuna ƙoƙarin kiyaye sharrin su, saboda haka yasa kuke kusantar su, wato akwai wata hikima da ake ƙoƙari a cimma. A ƙarshe Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Don haka yasa tuqya takan zama uzuri. Shine Ibn Taymiya, littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya, yace wa tuqatu laysat bi an akziba. Da aka ce wannan mutumin abin koyi ne, in ka lura zaman da yake da Fir'auna, ai ba ƙarya yake wa Fir'auna ba. Idan za ka zauna da azzalumi kamar ƙarya, ka taimaka masa akan zalunci, to shine Allah ya ce falaisa min Allah fi shay'in, ba ka ba Allah, saboda kana taimaka ma zalunci ne. Amma wannan mutumin da yake tare da Fir'auna, kaga shi ba taimakon ƙarya yake ba, kuma baya agazawa Fir'auna akan zalunci. Yace fa inna hadha nifaqun. In mutum zai zauna da azzalumin shugaba, ya zama zai mar ƙarya, a zuciyarsa, cikin zuciyarsa ne mumini, amma akan harshensa ba mumini bane, yace to wannan munafinci ne. Fa inna hadha nifaqun, wannan munafinci ne. Walakin if'al ma af'alu ma aqdiru alai, zan yi abin da zan iya, shine abin da wannan mutumin yayi, zan yi abin da zan iya. To wannan yana ƙarƙashin hadisin manzon Allah: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Sai annabi ce wa zalika adhaful iman, zaka kawar da barna gwargwadon iyawanka. To kaga shi wannan mutumin yayi ƙoƙarin kawar da barna gwargwadon iyawansa da harshe, saboda ya san ba zai iya kawar da wannan barna da hannunsa ba. Bal gayatuhu an yakuna ka mu'mini ali fir'aun, shine abinda Ibn Taymiya yake faɗa, ka zama kamar wannan mumini da yake cikin iyalan Fir'auna, wa imra'ati Fir'auna, ko ka zama kamar yadda matan Fir'auna ta zauna da shi, wanda ita ma Allah ya bada misalin ta saboda tana cikin muminai. Wa huwa lam yakun muwafiqan lahum ala jami'i dinihim. Ibn Taymiya yace kaga shi wannan muminin wanda yake gidan Fir'auna baya tare da kafircin su gaba ɗaya. Kar ka ɗauka ana zuwa bautan kafirci da shi, a'a. Wala kana yakzibu, kuma baya musu ƙarya. Wala yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi, baya faɗin magana da harshensa sabanin abin da ke cikin ransa. Bal kana yaktumu imanahu, abin da Allah ya ce yana ɓoye imaninsa. Kaga ɓoye imanin ba yana nuna cewar yana kafirci ba.
Saboda haka idan aka yaba masa saboda ya ɓoye imani, kitmanu dini shay'un, ka ɓoye addinin ka, wannan wani abu ne daban. Izharu dinil batili shay'un akhar. Misali a ce mumini ne, amma idan za a je sujuda ga Fir'auna har da shi ake yi. To kaga wannan ba tukuya da Allah yake yabon mai yinsa ba kenan. Ya tabbata cewa kafiri ne don munafinci ne. Ya zama ka bayyana ƙarya, ka ɓoye gaskiya, wannan shi ne munafinci. Amma in ka lura da duk bayanin da Allah ya kawo a nan, babu inda aka nuna kuskuren wannan mutumi, magana gaskiya yake gaya musu, ko babu inda ya nuna cewa mutumin nan ya taɓa yin ƙarya a zamansa da Fir'auna, ko kuma ya yi ƙoƙarin taimaka ma wani zalunci ko kuma kafirci. Dan in ka lura da abin da ke faɗa, a taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, za ku kashe mutum saboda ya ce Allah shine mahalicci na, wannan babu laifi. Don haka yasa malamai suke ganin kana iya zama da azzalumi akan manufar kawar da zalunci ko kuma shiryar da shi, matuƙar wannan ba zai raba ka da addinin ka kai kanka ba, ba zai baka siffa ta munafinci ba. Kuma ko da za ka mutu a wannan yanayi, za ka tashi ne a cikin 'yan aljanna. Domin yana daga cikin bayanin Ibn Taymiyyah yadda ya zo a Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli, yana mujallar na 8, shafi na 432, yake ba da misali, ya ce kad yakunu fi biladil kufri man huwa mu'minun fil batini yaktumu imanahu. Ana iya samun musulmi a ƙasan kafirai, wannan musulmin yana ɓoye imaninsa, babu wanda ya sani. Mimman la ya'lamu muslimuna halahu, saboda haka musulmai ba san halin wannan mutumin ba. Sai yaƙi ya tashi a tsakanin ƙasar musulmai da wancan ƙasa. Idza qatalul kuffara, da waɗannan musulmai suka je wancan ƙasa suka yaƙi kafiran, a halin wannan yaƙi fa yaqtuluna, sai aka kashe wannan mutumin. Gashi musulmi ne, ya ɓoye imaninsa dan kafiran ma bu sani ba, yana ɓoye imaninsa. To kaga da aka kashe shi, la yugassal, ba a masa wanka ba, wala yusalla alaihi, ba a masa sallah ba, wa yudfanu ma'al mushrikin, kuma za a binne shi ne tare da sauran sojojin kafirai. To sai Ibn Taymiya ya ce kar ka ɗauka a lahira ma yana tare da su. Wa huwa fil akhirati ma'al mu'minina ahli jannati, a ranar tashin kiyama yana tare da muminai kuma yana cikin yan aljanna. Sai ya ce ai wannan misali da ya bayar ta gefen musulmai kenan. Ya ce kar ka manta a gefen musulman kuma akwai misalin kafiran. Kama annal munafiqina tajra alaihim fid dunya ahkamul muslimin. In musulmai suna zaune a gari, ana samun munafiki wanda shi a zahiri musulmi ne, amma a baɗini kafiri ne. Yaudaran musulmai yake, yana ƙoƙarin dasa makirci da abubuwan da zai cutar da rayuwar musulmai. Saboda haka idan za a tafi yaƙi, za a tafi har da shi. Munafiki ne, babu wanda ya san wannan mutumin munafiki ne. Saboda haka idan aka tafi yaƙi, da aka je jihadi, yana bayyana musulunci, sai aka kashe shi a wannan jihadin. To shi kuma a lahira kana tsammanin zai tashi a cikin musulmai? Ya ce a wa hum fil akhirati fi darkil asfali minan nari. Idan an tashi a lahira yana cikin rami mafi kaskanci na wutar jahannama. Saboda haka ana la'akari da imaninka, ka ɓoye imani ka bayyana kafirci, to babu shakka makoma ba za ta yi kyau ba. Ka ɓoye imani ka bayyana gaskiya, ko da baka bayyana imanin naka ba, amma ka bayyana gaskiya. Ai kaga bai ce na musulunta ba, amma ka ji maganganun da yake maganganu ne na taimakon gaskiya. To a nan kana tare da mutanen ƙwarai. Akwai misalai na mutanen da sun ɓoye imaninsu a zamanin Annabi Muhammad, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai misalansu wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo a littafin sa Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, yana juz'i na 2 shafi na 72. Akwai mutane da yawa. Saboda ka ɓoye imani ba laifi ba ne, abin da mutum ya bayyana shi ne yake zama laifi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta daga cikin manyan sarakuna akwai waɗanda sun ɓoye imaninsu, kamar Annajashi, wanda ta da ya rasu Annabi Muhammad ya yi masa sallar jana'iza yana garin Madina. Ya mutu a can Habasha, manzon Allah ya sa aka yi masa salatul ga'ibi. Saboda me? Saboda manzon Allah ya tabbatar annajashi musulmi ne, yana ɓoye imaninsa. So kaga akwai mutanen da sun ɓoye imanin nasu kuma musuluncinsu ya tabbata, sun mutu a musulunci. Shi ne Ibn Taymiyyah yake ba mu misali, ya ce to kaga kamar wannan suna koyi ne da abin da Allah ya kawo na labarin wannan mutumin da ya imani daga cikin gidan Fir'auna. Me yake cewa?
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Kala sai shi wannan muminin da yake fadar Fir'auna, kaga kenan ana tattaunawa ne, ana tattauna yadda za a yi kashe Annabi Musa a cutar da musulmai. Wannan mutumin sai ya ce ya kaumi, ya ku jama'ata. Kuma in ka dubi yadda Allah ya kawo labarinsa, ya kaumi, ya kaumi, me yake nufi da ya kaumi, ya kaumi? Talattufun fil khitabi, yana tausasa maganarsa, yana tausasa maganarsa ga Fir'auna, babu tsanantawa. Kaga bai faɗi bakar magana ba bare Fir'auna ya tunzura, bare har ya gane. Kuma wannan shine asalin umarnin Allah da ya gaya ma Annabi Musa da Annabi Haruna a suratu Taha aya ta 43, izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan. Idan kun je ga Fir'auna ku gaya mar magana mai laushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Tana yiwuwa wannan magana ta sa yayi tunani, tana yiwuwa maganar ma ta sa ya ji tsoron Allah ya karɓi addinin musulunci. To kaga ya nuna cewar Allah bai yadda a faɗi bakar magana ta wajen wa'azi ba, Allah bai yadda ba. To wannan shine tarbiyan Annabi Musa. Saboda haka yasa wannan mutumin mumini ne, sai ya ɗauki salon karantarwan Annabi Musa, ba bakar magana, sai tausasawa. Kalmomin da yake amfani da su kalmomi ne waɗanda suke tausasawa, yanda Fir'auna ba zai taɓa gane cewa shi musulmi ne ba. Ya kaumi, ya ku jama'a na, kaga ai ya kaumi yake cewa, kamar yana nuna haddashi. Lakumul mulku yawma, kuke da mulki fa a yau, zahirina fil ardi, wanda kuke da rinjaye a doron ƙasa. Don a zamanin Fir'auna babu mai rinjayen mulki kamar sa a doron ƙasa gaba ɗaya, babu mai ƙarfin mulki irin Fir'auna. To sai ya ce ba shakka yau haka ne. Faman yansuruna min ba'sillahi in ja'ana, amma wa zai iya taimakon mu ya kare mu daga azabar Allah in ta zo? Kamar yana cewa a duniya babu mai mulki irinka, amma idan Allah ya turo mana azaba za ka iya karewa? Kamar haka yake nufi, amma sai ya faɗi magana a kalmomi masu daɗi. Ya ce idan azabar Allah ta zo mana, wa zai kare mu? Kaga bai faɗi magana kai tsaye ga Fir'auna ba, bare ya zama tsokana. Don inda yana so ya gaya mar bakar magana zai ce to kai azabar Allah ta zo za ka iya tarewa? To kaga Fir'auna zai ji haushi. Sai ya ce ku ke da mulki a yau, ku ke da ƙarfi, kuke da rinjaye a doron ƙasa, amma shin idan azabar Allah ta zo mana wa zai taimake mu? Kaga kalmar akwai tausasawa. To nan Fir'auna da yake shi kaɗai zai ba da amsa. Qala fir'auna, sai Fir'auna ya ce ma urikum illa ma arani, dai ba abin da nake gaya muku sai abin da na ga yafi dacewa. Wa ma ahadikum illa sabilar rashadi, ba na shiryar da ku face ta farkin shiriya, ko kun sani. Saboda haka Fir'auna yana shiryar da su ta farkin shiriya. Wa qala alladhi amana.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Kaga tunda Fir'auna ya turje, Fir'auna ya nace akan cewa shi ra'ayinsa shine gaskiya, to shi ma wancan mutumin sai ya ƙara turjewa. Wa qala alladhi amana, sai wanda yayi imani ya ce, Kaga kuma sai da Allah ya sake maimaita wannan kalma. Ka san duk sa'ilin da Allah ya kawo ta kalma Alqur'ani, ka sa lura, akwai hikima, akwai dalili. Kaga a can baya me ya ce mana? Rajulun mu'minun, mutum mai imani. A nan kuma fa sai Allah ya ƙara ba da shaidar imani a kansa. Wa qala allazi amana. Kaga ya gwada cewar yanzu kan ma wannan mutumin ba a shakkan ma imaninsa, wanda shine Allah ya kawo kalmar imani as-saniya tu'akkidu lil ula, saboda ƙarfafa imaninsa na farko. Abinda Allah yake karantar da mu, wannan mutumin babu shakka imani ya mamaye shi, kuma duk inda ake neman mutumin da ya tabbatar da imani, to wannan mutumin ya samu. Abinda Allah yake karantar da mu kenan. Shi yasa Allah ya ce wa qala allazi amana. Allah da kansa ya ba da shaidar imani ga wannan mutumin. Allah ka samu ya koyi da shi. Wannan mutumin sai ya ce ya qaumi, ya ku jama'a ta, inni akhafu alaikum misla yawmil ahzabi, ni fa ina ji muku tsoro irin kwanukan rundunonin baya, irin kwanukan hallaka rundunonin baya. Domin akwai wasu rundunoni da Allah ya hallaka su a zamanin da. To ina ji muku wannan tsoron. Sai ya ƙirga su.
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Sai ya ƙirga waɗannan rundunoni, ya ce misla da'abi, wato misla adati qaumi nuhin. Don idan aka ce adda'abu ana nufin al'ada. Ya ce kamar abin da ya faru da mutanen annabi Nuhu wa adin da adawa wa samuda da samudawa. Ashe kaga Fir'auna yana da labarin su, Fir'auna yana da labarin samudawa, adawa, mutanen da duk sun sani. Sai ya ce walladina min ba'dihim, da waɗanda suka zo a bayan su. Wa mallahu yuridu zulman lil ibadi, Allah bai yi nufin zaluncin bayi ba. Duk sa'ilin da kaji an hallaka wasu mutane, ba zalunci ba ne, su ne suka jawo ma kansu wannan halaka. Sai ya ci gaba da cewa
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ci gaba.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku jama'a ta, inni akhafu alaikum yawmat tanadi, ni fa ina ji muku tsoron ranan da ake yawaita kira. Kaji wannan yana daga cikin sunan kiyama, at-tanadi yawmal qiyamati yaksur at-tanadi, don babu ranar da ake kira irin ranar tashin kiyama. Saboda haka yasa yana daga cikin sunayenta. Allah zai kira mutane, mutane su kira sassa, yan wuta su kira yan uwansu, yan aljanna na kiran yan aljanna. Shi yasa ake kiranta yawmut tanadi. At-tanadi yawmul qiyamati yaksur, za a yi ta kira a ranar tashin kiyama. Akwai kiran Allah ga bayi, akwai kira tsakanin bayi da bayi, akwai kira tsakanin yan aljanna da wuta, akwai kira tsakanin zallan yan aljanna, akwai kira tsakanin zallan yan wuta. Wattanadi alhasil yawmal qiyama laysa kattanadi alhasil fi dunya. Kira da ake a nan duniya ba irin kiran ba ne za a yi a ranar tashin kiyama, saboda kira na ranar tashin kiyama zai kasance ne bi aswatin mus'ija, da murya na tashin hankali, muryar na tashin hankali, wa hazina, da damuwa. Idan kana ahlun nari, idan yan wuta ne za su kira juna ko za su kira yan aljanna, ko kuma idan Allah zai yi magana da yan wuta, to wannan kiran babu rahama a tare da shi. Saboda haka kiran da Allah zai yi a kiyama ba irin na duniya ba ne. Sai kaga mutumin nan ya gargaɗe su game da hatsarin kisan Annabi Musa, abin da zai biyo baya a duniya. Abin da zai biyo baya a duniya, sai ba da misali da mutanen annabi Nuhu, me ya biyo baya? An halaka su. Adawa, me ya biyo baya? An halaka su. Samudawa, me ya biyo baya? An halaka su.
Yace to ko da ma ba a hallaka ku a duniyan ba, ina muku tsoron ranar kiyama. In ji wannan mutumin. Ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanadi. Wa menene zai faru a ranar tashin kiyama? Yawma tuwalluna mudbirin, ranar da za ku juya baya kuna gudu. Kaga yana nuna wa Fir'auna duk ƙarfin da kake ji da shi a yau, wallahi in aka tashi a lahira rugawa za ka ya guje. Sai ce to kuma ko ka gudu fa, malakum min Allah min asim, babu mai tsaron ku game da Allah a wannan rana. Shine Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min hadin, wanda duk Allah ya batar da shi to babu mai shiryar da shi. Allah ka shirye mu. Sai ya ci gaba da cewa
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Walaqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati. Yace kuma hakika Annabi Yusuf ya zo muku a da, wato kafin zuwan Annabi Musa, bil bayyinati, Annabi Yusuf ya zo muku da dalilai. Kaga dai bai fito ya ce shi musulmi ba ne, amma dai alamomi suna ta bayyana addininsa. Yake nuna musu cewar ai ba Annabi Musa ba ne farkon zuwa, an taɓa samun Annabi Yusuf alaihi salam. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba kuna cikin kokwanton abin da Annabi Yusuf ya zo muku da shi. Hatta idza halaka, lokacin da ya rasu, qultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka ce Allah ba zai sake turo manzo a bayan Annabi Yusuf ba. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Kamar haka ne Allah yake batar da mutumin da ya zamanto mai barna ko mai kokwanton al'amura na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce alladhina yujadiluna fi ayati Allah.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Alladhina yujadiluna fi ayati Allah, waɗanda suke gardama game da ayoyin Allah, bi gairi sultanin, ba tare da wani dalili ba, atahum, ba tare da wata hujja da ta zo gare su ba. Mutanen da za su ringa jayayya game da ayoyin Allah ko ba su da hujja, kaga wannan yake nuna halaka ce tsantsa. Allah ya turo Annabi Musa ya ba shi mu'jizozi, sai ga mutane na jayayya game da mu'jizozin nan da Allah ya ba mu Annabi Musa, kuma babu wata hujja. Sai Allah ya ce kabura maktan inda Allah, wannan kyamar da Allah yake musu ta yi girma. Wa inda alladhina amanu, haka nan waɗanda suka yi imani suna kyamar waɗannan mutanen. Kazalika yatba'u Allah, haka nan kamar haka ne Allah yake rufewa ala kulli qalbi, zuciyar duk wani mutakabbir mai girman kai, jabbarin mai gwada ƙarfi a rayuwarsa. Don mutumin da yake gwada girma ya gwada ƙarfi, to Allah yana toshe zuciyarsa, saboda haka baya ganin rahama, rahama ba ta shiga. Wato idan aka ce ya tubau ana nufin yaqtimullah, Allah yana rufe zuciyar duk wani mai girman kai mai gwada ƙarfi. Almutakabbir, idan aka ce mai nuna girma, allazi yara kulla haqiran, shine mutumin da yake ganin kowa makaskanci ne, kowa ba shi da kima, bil idafati ila zatihi, idan an kwatanta da shi kansa, kamar da Fir'auna yake gani babu wani mai daraja in ba shi ba. Kaga kenan Fir'auna ya zama to mai girman kai. Wala yara al'azamata wal kibriya illa li nafsihi. Idan aka ce mutum mai girman kai ne, to baya ganin akwai mai girma in ba shi ba, baya ganin akwai wani mai iko in ba shi ba. Fa yanzurhu ila ghairihi nazaran muluki ila al-abidi.
Saboda haka idan mutum yana da girman kai, zaka ga yana kallon mutane kallon da mai mulki yake ma bayi. Zaka ga yana kallon mutum a matsayin yana sama da shi, saboda wancan kaskantacce ne. Subhanallahi amma yushrikun. Saboda haka yasa Allah ya ba mu misali da shi wannan mutumin. Don mutumin da ya zamanto yana da siffa ta girman kai da kuma nuna ƙarfi, to zai wuya wannan mutumin Allah maɗaukaki ya sanya shiriya a zuciyarsa. Wato Allah yana ba mu misali da Fir'auna. Me dalilin da ya sa Fir'auna ya halaka? Wannan aya ta ɗauki amsa. Da za a tambaye ka me yasa Fir'auna ya halaka, wannan aya take bayani: alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum. Wannan ya jawo musu tsanar Allah. Duk mutumin da gaskiya za ta zo mar ya yi tawaye, ya san gaskiyar ne har a ransa ya sani, amma ya tirje maƙarya, to abin da zai biyo baya shine na ɗaya, Allah zai tsane shi. Kabura maktan inda Allah wa inda alladhina amanu. Na biyu fa, kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbari. Wallahi kar ka ɗauka sai Fir'auna, ko a yau ne idan Allah ya nuna maka gaskiya, to nan take ka karɓi wannan gaskiya. Kar ka yadda da duk wani abu da zai raba ka da gaskiya, domin idan ka ƙi, abin da zai biyo bayansa shine Allah zai tsane ka. Idan Allah ya tsane ka, ya nuna da gangan ka ƙi gaskiya, sai Allah ya toshe zuciyar taka gaba ɗaya, saboda haka rahama ba ta ƙara shiga har abada. Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka inganta imanin mu, Allah ka karɓi ayyukan mu, Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. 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 آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.